Abin da ya kamata ku sani kan taron jam'iyyar ADC na ƙasa. A watan da ya gabata ne jiga-jigan ADC suka yi bikin karɓar Kwankwaso a Kano. Jam'iyyar ADC ta haɗakar masu hamayya a Najeriya ta ce ta kammala shirinta tsaf domin gudanar da babban taronta na ƙasa a Abuja, babban birnin ƙasar. A ƙarshen mako ne jam'iyyar tsagin David Mark ta gudanar da tarukanta na jihohi inda ta zaɓi shugabanninta na rassan jihohin. Tuni dai jam'iyyar ta fitar da jerin kwamitocin babban taron nata. Taron jam'iyyar na zuwa ne a daidai lokacin da take tsaka da rikicin shugabanci. Sai dai jam'iyyar ta koka kan ƙalubalen da take fuskanta game da samun wurin da za ta gudanar da taron nata. Kodayake daga baya ta ce za ta yi taron a babban ɗakin taro na Rainbow Event Centre da ke Abuja. Tun da farko jam'iyyar ta zargi gwamnatin APC mai mulkin Najeriya ta Shugaba Bola Ahmed Tinubu da hana ta wurin da za ta gudanar da babban taron nata na Abuja. Ɗaya daga cikin masu magana da yawun jam'iyyar Farfesa Kabir ya shaidawa Hausa News Network cewa sun rubuta buƙata a hukumance ta neman babban filin taro na Eagle Square da ke tsakiyar birnin, amma a haka ƙememe aka hana su ba su damar su gudanar da taron. Bayan Eagle Square mun kuma nemi babban filin wasan ƙwallon ƙafa na ƙasa, nan ma aka hana mu. Duk wani wuri da zai iya ɗaukar mutanenmu don wannan taro amma sun hana mu, inji shi.